Abin da yake faruwa a duniya ko kuma a ƙasarmu. Babu shakka duniya tana fuskantar tashin tashina. Ga shi da har an fara hasashen ko ƙila mai zai sauko a ƙasarmu ko ba zai sauko ba, tunda an buɗe mashigar Hormuz, kuma kwatsam sai muka ji an sake rufewa. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake fama da shi tsakanin Amerika da Isra'ila a ɓangare ɗaya da kuma Iran a ɗaya ɓangaren. Yaƙi bai taɓa zama alheri ba, kuma bai taɓa zama mafita ga al'umma ba, sai dai in babu yadda za a yi. To, bari mu dawo cikin gida. Akwai abubuwa guda biyu muhimmai waɗanda ya kamata mu yi magana a kansu. Na ɗaya, mun gaya muku demokuraɗiyya bal ƙasar na kan tsini, tana kan hatsari. Mun faɗa a karatunmu na ƙarshe, wataƙila wasu ba su fahimta ba, amma in ka dubi abin da ya faru, aka samu ƙungiyoyi kamar 50 na farar hula a Najeriya sun ce suna jin tsoron ƙasar nan fa tana tangal-tangal kamar za ta kife. Duk da cewa gwamnati ta bakin ministan yaɗa labarai sun ce a'a, wa'yancan mutane ne ba su fahimta ba, kaza da kaza, ana ƙoƙari, ana kaza. To, babu wata ƙasa da ta taɓa kifewa a saninmu dai a duniya, babu wata ƙasa da ta taɓa tarwatsewa face sai ka samu waɗanda suke riƙe da ita kullum suna cewa suna iya ƙoƙarinsu. Face sai ka samu cewa ana ce musu ku gyara, suna cewa ai mu gyaran muke yi. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Haka Alkur'ani ya nuna mana. Duk lokacin da aka ce musu kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa, sai su ce mu gyara muke yi. Nan ba ina hukunci ne ina cewa a'a, masu cewa ƙasa na tangal-tangal su suke da gaskiya ko kuma gwamnati ke da gaskiya ba, amma abin da nake cewa kira ne zuwa ga gwamnati ta fai karatun ta nutsu, ta duba maganganun nan da ake yi. Kuma za ka ƙara da cewa gashi nan 'yan adawa sun haɗu sun yi zanga-zanga cewa lallai shugaban INEC ya tafi. Duka waɗannan abubuwa ne fa da ya kamata a duba su. To sai ka zo abu na biyu da za mu yi tsokaci a kai. Ƙasar Amerika ta ce 'ya'yan ƙasarta lallai su fice daga Najeriya, kuma in ya zama dole to kada su yadda su shiga wasu jihohi kamar guda 20. Abin mamaki, jihohin nan in ka duba su ɗaya bayan ɗaya sai ka ga akwai fa jihohin da da ɗan dama-dama ne, kamar ina? Kamar jihar Gombe, kamar jihar Bauchi. Samunsu a ciki akwai matsala, duk da cewa ba wannan ne karan farko da Amerika ko wata ƙasa take irin wannan gargaɗi ma Najeriya ba, amma ka dubi tsakanin ba da wannan gargaɗi na Amerika da kuma kashe janaral ɗin soja a jihar Borno, awanni nawa ne? Wannan zai nuna maka cewa fa biri fa yana nema ya yi kama da mutum. A dunkule abin da nake cewa, na yadda da bayanin da ministan yaɗa labaran Najeriya ya yi Cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri. Na yadda da wannan. 'Yan Najeriya, ku ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri. Haƙuri baya ɓaci. Wani mawaƙi ma ya ce, "Haƙuri baya ɓaci, haƙuri abin manzan Allah." Ko ba haka ba ne? Ina jin akwai wani mawaƙi ɗan ƙasar ku da ya faɗi wannan ko? To Ɗan Maraya Plateau, Allah ya ma albarka. To shikenan, haka ne, ya kamata mu yi haƙuri, amma kuma ya kamata mu gaya muku cewa ba a bori, in ji masu iya magana, ba a bori da me? Da sanyin jiki. To za mu cire kalmar bori, tunda mu ba 'yan bori ba ne, ba ma goyon bayan bori, ba ma son bori. Sai mu kawo kalmar da ta dace da abin da muke faɗa. Wallahi ba a gwamnati da sanyin jiki, ba a gyara ƙasa da sanyin jiki da yaban kai, sai da gaske. Dole a tashi a da gaske. Ka duba kalmomin mai girma ministan yaɗa labarai, ka kwatanta su da kalmomin wani mai girma ministan da ya yi a lokacin baya, ina tsammanin ana ce masa Alhaji Lai Muhammad. Ya yi duk irin wayannan maganganu. Haka aka dinga faɗa a kan gwamnatin da ta shuɗe, tana iya ƙoƙarinta, tana kaza, tana kaza, ana saita ƙasar akan turba, akan foundation, duka waɗannan ana faɗa. Don Allah ku taimaka wa ƙasar nan kar ta rushe. Don Allah ku yi ƙoƙari ku saurari waɗanda suke gaya muku cewa a tashi tsaye a gyara. In jiki ya ji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ba abin da yake ɓata demokuraɗiyyar Afirka kamar yadda jam'iyya mai mulki take mayar da kanta kamar wacce ta ci ganimar yaƙi. Don haka ko ka zo cikinta ko kuma a raba ganima babu kai, ko kuma ma a mayar da kai fursunan ganima, fursunan yaƙi, saboda baka shigo cikin jam'iyya mai mulki ba. Shi yake ɓata siyasar Afirka. Amma da ana ƙyale 'yan adawa a sake musu mara su soki gwamnati akan manufofin da suke ganin ba daidai ba ne, to nan kuma 'yan adawan Afirka su ma za ga ba objective criticism suke yi ba, ba akan manufa suke sukan gwamnati ba. Abin da ya sa babu aƙidar siyasa a Afirka, babu aƙida. Mutane sai ka ga mutum ya yi tsalle ya koma waccan jam'iyya, ya yi tsalle ya koma waccan jam'iyya, da ya nemi kwangila ba a bashi ba, ko matsayi ba a bashi ba, ko takara ba a bashi ba, sai ya koma jam'iyya, ya fita daga jam'iyya. A'a, ku dawo ku yi jam'iyya mai manufar gyara ƙasa. Shi yasa sai talakan Afirka idan aka ajiye masa jam'iyya mai mulki da jam'iyyar 'yan adawa, sai ya kasa gane wacce ce tashi. To a ɗauki shawara, jam'iyya mai mulki ta zama tana tuntuɓan waɗanda suke ba su 'yan adawa, a yi shawara da su, wa shawirhum fil amri. Wutar lantarki ta gagara, kuma an yi magana sai a ce ai ana ƙoƙari. Allah ya sauke. Wato ta inda za ka san an wahala akan wutar lantarki a ƙasar nan, ka auna ka duba daga yaushe wutar lantarki ta fara zama matsala. Daga yaushe wutar lantarki ta fara zama matsala a ƙasar nan? Bari mu tuna maka in ka manta. Shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Chief Olusegun Obasanjo, da aka ce masa president elect, wato wanda ya ci zaɓe, sai da ya yi alkawarin Wata 6 cewa zai samar da wutar lantarki a Najeriya kafin wata 6, amma ya yi shekara 8 bai iya cika wannan alkawarin ba. Shehu Musa, Umaru Musa ko Shehu Musa, Umaru Musa 'Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama, sai da ya declaring state of emergency na wata 6 lokacin da aka rantsar da shi shugaban ƙasar Najeriya. Har ya tafi lahira bai iya kawo wutan nan ba. Nawa kenan? Biyu. Goodluck Ebele Jonathan sai da ya yi shekara 8 bai iya magance matsalar wuta ba. Nawa kenan? Ha? Uku. General Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi da rahama, sai da aka shekara 4 ana wa 'yan Najeriya ƙaryar da ya kamata a sanya ta a Guinness World Book of Record, kundin tarihi na duniya, ƙarya wanda ya fi kowa iya ƙarya. Ana cewa wai an kusan gama wutar Mambila. Ko ba a yi haka ba? Aka zo aka ba wa wani minista sabo ya hau ya ce duk wannan maganar tatsuniya ce, ko share fili ba a yi ba. Amma da ike an iya algungumunci a Najeriya, ko da wasa ma a tuhumu wani a kai shi kotu a ce ya yi wa 'yan Najeriya rashin mutunci da ya musu ƙarya, ba a yi ba. Wannan shugaban ƙasan yana kamfen sai da ya ce wa 'yan Najeriya idan har ya zamana cewa bai iya samar da wutar lantarki a farkon gwamnatinsa ba, to in ya dawo ya ce a zaɓe shi, kar a zaɓe shi. To yanzu muna tuna mishi kafin ranar zaɓe, don Allah ya yi ƙoƙari ya cika wannan alkawari, ko 'yan Najeriya sa sake zaɓen shi. Ban A masu samun wuta da yawa. To ka gani yanzu dai gashi an ɗauke. To amma ni abin da nake so mu gane, yanzu ana maganan faƙila ma ba za a yi zaɓen ba. Har an fara wai wani zai je kotu a ƙara wa wannan shugaban lokaci kar ma a yi zaɓe. Allah ya sauke.